Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 19. Ɗan ƙusƙus ne yake wakana a tsakaninsu bayan shirin Kangiwa, don haka ya juya shi ma wajen mai garin da ya nemi tallafinsa a matsayinsa na aboki kuma soja, wanda ya tabbata idan ya shiga lamarin ya yi wa mutanen ƙauyen gwari-gwari za su iya daidaita tunaninsu a kan yunƙurin siyar da alkhairan ƙauyen. Don kuwa ya maimaita maganarsu ne da suka ce amfanin ƙaddara ai siyarwa ne, don su yarda da shi ba yana son hana su ba ne don wata manufa. Amma idan ka ce ƙaddarar da ke ajiye a matsayin taka, da zarar ka haɗu da wani ɗan tashin hankali za ka kawar ka siyar, ai da ba a ajiye komai ba a duniya. Balle ma su biyar ɗin nan da suka rage 'yan kasuwar da Baba a gaskiya buƙatocinsu bai kai na su rabu da abu ba mai muhimmanci. Shi ko dan yana ɗan karkara ne shi ma, a duniya abu huɗu baya son rabuwa da su da daɗin rai. Wato gona, garke, abin kiwo, tsiro. Yana riƙe nasa da muhimmancin gaske, domin da su yake bajinta iya bajinta, ya daraja ƙauyen kanta. Su 'yan birnin da suke taƙamar birni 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 idan babu noma, ba kayayyakin garke, ai sun shiga ukunsu. Shi kam baya son siyarwa gaskiya, sai dai kuwa maganar ƙarin jarin da Kangiwa ya yi ne ya saka shi a tunanin tabbas siyarwar za su yi, domin mutanen ƙauye ya ƙi jinin ka ce za ka yi wani tunani samun kuɗi da shi kai tsaye kawai, domin gurguwar fahimta za su yi wa abin. Wanda ya fi wayewar aka saka ya yi tambayar yana ta fiffika idanuwa ya ce, Alhaji, mun ji bayanan nan sosai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Shi ƙarin jarin biyansa da za mu rinƙa yi duk shekara-shekara ne? A shekara nawa za mu rinƙa zubawa? Idan muka ji sai kowa ya je ya duba yanayin samunsa, in zai iya sai ya amsa, idan ba zai iya ba kuwa sai ya siyar da ƙasarsa ko garkensa, domin ka san yanayin samun, yanayin kasuwar wani lokacin yanda ka kula ka je haka za ka loda ka dawo, har sai maƙocinka ya maka alfarmar kuɗin manta bashi. Wannan shi ne matsalarmu kuma abin da muke son ji. Maimakon abin ya ɓata masa rai a yau sai ya samu kansa da jin wani farin cikin reaction ɗin mutanen. Ashe dai dan suna cikin riga irin wannan suna tafe kamar ba su san ciwon kansu ba, suna da nasu tunanin su ma. Don haka ya gyara zamansa yana murmushi ya ce, Masha Allah, masha Allah. Insha Allah shi tallafin za a ba ku ne fi sabilillah. Ni mutum ne mai zuciyar nema, na horu da neman na kaina tun da ƙananun shekaruna. Shi yasa nake ba mai nema daraja, nake kuma tallafa masa da dukkan abin da Allah ya sa zan iya ba shi tallafi don ganin ya samu ci gaba a duniyarsa. Baba da ke zaunensa tun ɗazun yana ‘yan mazuransa ya karkato da kyau da shegen mamaki ya ce, Ka ga yaro, ka tabbata da maganar ka kuwa? Kana nufin za a ba su kuɗi kyauta haka salin alin su tafi ba wani bita da kuɗin da zai biyo baya? Ka ga fa maman 'yar baba kan faɗa 'yan birni akwai iya bi da kuɗi. Don nan aka kawo talabijin aka kafa, aka kunna ta da zafin ranar garin nan, don wani tsohon wulaƙanci da sata irin ta 'yan birni, sai ka biya kuɗin za ka kalla. Ai ni bai fi sau 7 da na je na kalla ba, tunda na ga wata ƙarya ƙarara na daina kallo kar a taɓa min imani ina zaman zamana. Murmushi ne ya subuce wa Kangiwa ganin tsakani da Allah yake maganarsa ya ce, Eh baba, za a yi takafi ne domin Allah, ba su kaɗai ba kowa ma insha Allah. Wani mamakin ya sake kama baba ya ɗan sake matsowa yana kallon Kangiwa ya ce, Yaro, kana nufin tallafin har da ni? Kangiwa ya fuskance shi sosai don kuwa ya kula tsohon nan idan ba amsa ya bashi yadda ya dace ba tabbas yana iya rikita tunanin kowa a nan ɗin. Ga ‘yarsa sai son hana shi take amma yana riƙe da hannunta yana faɗin ta bar shi ya magana mana kar a cuce su a banza, ko ba komai ai shi ne babba a nan ɗin. Kangiwa a natsensa ya ce, Insha Allah baba, har kai ma za a yi auta kayan ɗaki ba sai ka siyar da garkenka ba.
Tunda ka ga ai garken tana kawo amfani sosai ko? Ɗib wajen yayi yana 'yan sakwanni kafin Baba ya sake ware idanuwansa, ya rage muryarsa sosai yana faɗin, yaro, da mamar 'yar Baba ta je birni da ƙawarta aka tambayo gado mai rumfa irin na 'yan birni, cewa suka yi sai a maƙudan kuɗi da suka kai rabin miliyan za a bar masu har da kujeru. Kaga kuwa wannan ai dole na siyar da garken nan tunda kuɗin ai da yawa. Yanzu kam murmushinsa sai da ya jima a saman leɓɓansa, ya fuskanci abokin da ya gama cika da farin ciki da sanin cewa yau fa mutan ƙauyensu sun taki sa'a mai girma da ya yarda ya zo da kansa, ya kuma san cewa a yau farin ciki sai ya shimfiɗu a waje da yawa, domin kuwa ya san waye Kangiwa. Tunda mahaifinsa ya rasu aka naɗa shi sarkin garin ya ajiye aiki ya dawo dole don kula da ƙauyensu yake missing ɗin aiki a ƙarƙashin Kangiwa, wanda ya zamto aboki a gare shi mai matuƙar muhimmanci. Mai gari ya ce, eh baba, ai tunda Allah ya sa ya ce zai yi, zai yi ne insha Allahu duka komai da komai. Nan fa tsoho ya so rikicewa. Zaune yake yana faɗin kuɗin kaza ne fa, ana saka tabarmar masa. Ƙarshe sai dai ya yi shiru da bakinsa kafin ya ce, to ko dai kai ne shugaban ƙasa ban sani ba, don Allah a ina kuke samun kuɗi haka ne yaro? Ko da aka ce 'yan birni sun ci Ghana har shuka kuɗi suke yi, haka ne? Kangiwa 'yar dariya yana faɗin, baba ba ne shuka kuɗi, neman su ake yi, sai dai neman nasu kansa kala daban-daban ne. Wannan ɗin da izinin Allah za ku ci halal, sai dai kar kuɗin kowa ma ya ruɗe ku, domin wani neman na kan da kai ake yin sa baba. Ai kam da wannan ya samu ya kakkashe dukkan rigimar da ya dace, sannan suka shiga yawatawa a cikin ƙwarurrukan, sannan suna shan sanyayyar iskar garin, sannan da zantawar gwanin ban sha'awa. A wannan ƙauyen ya yi sallar la'asar da azahar da la'asar, har sai da yamma ta yi sosai suka koma hanyar gida. Yana waya da Sajiya da ke ta tambayar jikinsa a rikice, domin Auta ta sanar masu ba shi da lafiya, shi kuma sai taro ta yake yana sake faɗin ba fa wani abu ba ne, rikicewar Auta ne. Har suka ƙaraso ɓangaren Hajiyar da yake so ya leƙa yau ya ga yaya suka kula da tsaftar wajen, domin ko ba sa nan bai bari wajen a rufe. Yana barin sa hannun amintattunsa ana kula da wajen sosai tamkar suna nan. Tsaya tsaya tsaya, tsaya ki ga yadda take yi Hajiyar, bara ki gani. Sake riƙe jakar ke dai Auta. Nuriya ta faɗa tana sake kaɗa fuska da wani kwashashshen gilas baƙi a fuskarta. Ta karkace ɗaurin nan ɗankwali ta turo shi sosai gaban goshinta. Tana harare-harare da leɓenta jajaye. Ta murza 'yar agogon hannunta tana faɗin, ke yarinya, a kuɗin ayabar na cire 20-20, idan za ki saya ki saya, idan ba za ki sayar ba ki ƙara gaba. Warin rana kike yi, kar ki goga min a jikina. A tare suka bushe da dariya. Nuriya ta juyo tana cire baƙin gilas ɗin Zara Doro da surutun da ke samunta idan suka kasance daga ita sai Murjanatu. Tamkar aku idanuwanta suka sauka a cikin nasa yana tsaye dan nesa da su kaɗan, amma daga bayansa yana kallon su gaba ɗayansu da kallon da bata san asalin wajen da ya dace ta ajiye shi ba. Harara ne sun cika masa waje da kayan shirme, sannan kuma iface-iface kome. Da sauri ta riƙe tebul ɗin da suke cike da ice cream don kar su kife, hakan ya sa ɗankwalinta ya yi wanda ta yi ɗaurin irin na hajiyoyin da ke yaga su a bakin danja idan suna talla, suna shan dariya ita da Murjanatu, ya kwance ya faɗi ƙasa. Hakan ya bayyanar da lallausar gashin kanta mai saka bawa a kokwanton asalin ta ne, domin idan ya haye da farar fatar ta tamkar ba tamu ba mu ɗin nan. Idanuwansa ya cire a hankali a kanta, lokacin ɗaya kuma tamkar magnet ya sake maidowa ya zuba mata a kanta tun daga kan rigar da ke jikinta doguwa har ƙasa, wacce zai iya kiranta tamkar buhu ta mata, domin rigar kamar abaya ce buɗaɗɗiya sosai sosai, sam bata lafe mata a jiki ba ko kaɗan ba.
Kuma dogayen hannuwa ne da ita su ma a buɗe, sai wajen tsintsiyar ne ɗaure a daidai nan kawai. Gashin kanta ya zuba wa ido a lokacin da ta duƙa ƙasa gaba ɗayanta tana ta son gaishe shi, wanda hakan ya sa Murjanatu juyawa ta gane shi ne, tana murmushi ita ma ta miƙe ta tarbo shi da yi masa oyoyo tana duban hannunsa da tambayar jikinsa. Idanuwansa a saman fuskarta sosai, ƙasa-ƙasa ya ce, "Me yasa take saka attach ne? Ita kuma kalar wannan?" Sai da Murjanatu ta juya ne ta gane da wacce yake. Da ɗan mamaki ta kuma dariya-dariya ta ce, ganin yayansu ya shiga harkar da ba tashi ba da kuma murmushi a saman fuskarta ta ce, "Yaya, ba gashin aro ba ne ba, gashin kanta ne, kuma ma ba ta shafa masa komai don ya ɗauki kalar nan, haka Allah ya halicce ta da shi." Ɗan shiru ya yana kallon fuskar Murjanatu, so yake ya tambaye ta ita kam a ina ta san duka haka da har take faɗi da dukkan yardarta da kuma gaskiyarta ne. Sai dai wani abin ya ankarar da shi wannan ɗin ba huruminsa ba ne, don haka ya shiga takawa yana ƙarasawa wajen tebul ɗin nasu. Da sauri Nuriya ta miƙe kanta a sadda hannayenta nannaɗe, wato ta kame waje ɗaya don ba mai girma girmansa da kuma kiyaye ɓata masa komai yadda babu mai son aikata hakan a gidan baki ɗaya. Domin a ɗazu da ya fita ana ta ɗan kai kawo, amma a yanzun da ya dawo ta kula har da manyan sojojin kowa ya kama kansa. Ba ka yin wani abin da ba a kan aikinka balle ita Nuriya 'yar gidan Baba Tsohuwa, Allah ya ji ƙan rai. Robobin ice cream ɗin yake kallo shaƙe saman tebul ɗin kala daban-daban, wasu har sun narke wasu kuma ba su kai ga narkewa ba. Haka ya je gefe cikin ɗan kwandon zuba abin shara an jajjefa roba ta kai biyar a ciki. Ga ledojin chocolate da menene menene. Sai dai dukkan abu na yarinta da rashin sanin ciwon kai a tattare da wajen zaman da mutanen da ke zaune a wajen. Murjanatu ta sake ɗagowa ta kalli wacce duk ta rikice don ta san baya so tana kwasar zaƙi haka. Sake ba daidaituwa sai cututtukan zamani, wata cutar baka ma san kana fama da ita ba sai ta tashi aikinta tsiya ta bayyana lokacin da ta yi maka illa da idan ta barka da ranka ma balle ka yi amfanin kanka yadda ya dace ba, wato dai za ta gurɓata jin daɗin rayuwarka da matsalolinka a gidan duniya baki ɗaya. Kafin ya sake maida dubansa kan yarinyar nan ita ma ya yi mata kallon na 'yan sakanni. Ƙasa-ƙasa sosai da furucinsa ya furta, "How old are you?" Ita dai a tsayen da take bata san me bawan Allah nan ya faɗa ba. Ita dai nan hanyar da za ta ɓare masa wajen nema take, domin har ta gama yanke shawarar ɗaukar kwandon sharar nan ta kai inda ake kaiwa ana tara sharar kafin a fitar duka, ba aikinta ba ne hakan. Murjanatu kuwa ta san cewa a duniya idan akwai wanda ya san kwanakin haihuwarta bayan yayanta mamanta to fa shi ne, domin ya fi kowa ɗaukar wishes ɗinta happy birthday a duniya baki ɗaya. Don haka ta san ba shekarunta yake son sani ba. Hakan ya sa tana murmushinta ta ba shi amsar hankali kwance, don ta kula bai gane niyyarsu na zama a nan a yau ba. Sun zauna ne don su sha ice cream har sai sun kusa yin amai kafin su haƙura. Shi ya sa ta kwaso kaloli daban-daban don ba ta san kalar da Nuriya ta fi so ba. Hasali ma yau ɗin ta fara ma sha. Da mamaki yake kallon Baby da kula ya ce, "Baby, ita an cire mata harshe ne da dukkan tambayar da zan mata ke kike bani amsa, ko wani salon raini ne?" Da sauri Baby ta kalli Nuriya sai kuma ta kalli yayan cike da tausayawa ita ma da yaren Turancin gangariyarsa ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, ba raini ba ne ba, ba ta san me ka ce ba, ba ta ma san da ita kake ba, don ba ta iya Turanci ba." Manyan idanuwansa ya ware a kan Baby da mamaki sannan ya sake juyawa ya kalli Nuriya na wasu 'yan sakanni kafin ya cire kansa a kanta ya juya da nufin tafiya, sai kuma ya dakata ya dawo ya ɗauki babbar ledar ciye-ciyen nasu da ke ƙasa a ajiye ya buɗe ta yana leƙa iyayen chocolate da biskit da yake ciki. Kansa ya ɗan girgiza ya cire kwashe ice cream ɗin ɗaya bayan ɗaya yana maidawa cikin ledar har ya gama, sannan ya sake kallon Baby da ta yi wani iri da fuska tamkar 'yar jaririya.
Wato tana dab da fashewa da kuka don rigima irin nata, bayan ta san bata da gaskiya ko ɗaya. Murmushi ya mata ya juya wajen Nuriya da har yake mamakin bata gajiya da sadda kai ƙasa ne. Ki daina shan sanyi da zaƙi da yawa, ki rinƙa hana ƙawarki ma sha, domin yana haddasa rashin lafiya, kin ji? Ya faɗa da sanyayyen muryarsa a lokacin da yake fuskantar Nuriya. Da wani mahaukacin mamaki ta ɗago dara-daran idanuwanta ta sauke a saman fuskarsa mai cike da kwarjini da girma irin na daraja. Lokaci ɗaya kuma ta maida duban nata ƙasa, sak jikinta ya nemi kwasar ɓari. Abin ne ya zo mata wani iri, a kuma lokacin da bata taɓa hango shi zuwa ba. Dama yana magana a hankali haka? Idan bata manta ba, maganar da ta haɗa ta da shi sau daɗin da 'yan yatsunta suka yi wa yawa ne, shi ma akan ƙarin ta ɓata masa ya daka mata tsawa a farko a gaban kakarsa, wacce ta hana ta shiga tsakani. Sai na baya-bayan nan da suka zo a hagunce da ba za ta iya tantance girman ɓacin rai ko akasin hakan ba. Shi yasa take jin tsoronsa take kuma shayinsa, duk da ko ma'aikatan da suke ciki zuzuta tashin hankali irin nasa babu wanda zai ce yau ya tardo shi yana cin zarafin wani dan yana aiki a ƙarƙashinsa. Tabbas ana zafin fitar da kai a aiki idan aka fuskanci ba ka san girma da darajar aikinka ba. Wannan kuwa masu tantance ma'aikatan gidan ne ke da hurumin haka ba shi ba. Su ma kuma a kan aikinsu suke na kar su bar abin da zai ɓata wa ubangidansu rai. Lokaci ɗaya ta ji kamar sai ta janye wata girgimemiyar rantsuwa ta gifta kan ba a za su kuma duban ice cream ba daga ita har ƙanwarsa, tunda abu ne da baya so. Sai ta ji kamar ta zube ƙasa warwas, ta ɗaga hannayenta ta ce da su da alewa mai zaƙi sun yi hannun riga, ko ba komai kan giwa ai kan giwa ne. Sai dai gaba ɗaya ta kasa taɓuka ɗayan biyu sakamakon rikicewar da ta neme ta har ya bar wajen bata sani ba. Tana kamewa tana kaucewa har sai da Murjanatu ta taɓa ta tana faɗin "Hi." Tar firgigit kamar an wanka mata mari tana kallon ko'ina don neman inda yake amma bata gan shi ba. Tana nuna wa bakinta na ɓari ta ce, "Auta, ya kin ji wai magana ya min a hankali, ya ce ni ma da ke mu daina shan zaƙi zai illata mu. Ya ce yana haddasa rashin lafiya ya ce." Nuriya, Auta ta faɗa da sauri don ta dakatar da ita domin ta kula a rikice take. Ɗif tai tana kallon Auta ta kasa amsawa. Murjanatu ta ce, "Menene?" Nuriya ta nuna mata saman tebul ɗin, sai kuma ta dube ta ta ce, "A hankali ya min magana Auta, dama yana magana a sauƙaƙe haka?" Murjanatu ta yi murmushi tana komawa ta zauna, ta nuna mata wajen zama ita ma. Zaman ta yi don ta daina yawo da ƙafafuwanta domin ta kasa tsayuwa waje ɗaya, tana fuskantar Murjanatu. Murjanatu ta ce, "Yana magana a hankali Nuriya." Nuriya ta girgiza kanta da sauri ta ce, "Auta, a hankalin nan? Auta, ashe shi ɗin ya san darajar ɗan adam, idan ka ɓata masa ne ransa ke ɓaci har ya nuna." Murjanatu ta sake yin dariya tana kallon ta ta ce, "Shi kuwa ya san darajar ɗan adam. Ina mamakin wani lokaci da na kama hirarsu a kicin suna cewa baya magana. Akwai wanda ya kai yayanmu surutu idan ya saka kansa kuwa? Shi bai ma cika son body language ba ai Nuriya." Nuriya bata gane meye body language ɗin ba, amma Nuriya bata gane meye body language ɗin ba, amma matuƙa yau ta samu kanta cikin farin cikin da ta ga wai ita ma 'yar aiki, farin cikin ƙarshen ƙarshe a gidan nan mara takarda ko ta sisin kwabo, an mata magana da sanyi kuma an nuna mata kan lafiyarta ne har ma aka hana ta. Duk da ta san darajar Maimunatu ta ci, sai ta ji daɗin abin, domin a duniyarta masu saka ta ko hana ta ba su da yawa. Ƙalilan ne suke tsawatar mata don lafiyarta ko ci gabanta a rayuwa. A hankali ta ce, "Tashi mu je mu yi girki da kika yi min alƙawari za mu yi shi." Murjanatu ta tashi suka yi can babban kicin ɗin gidan, domin idan suka ci gaba da zaman babu ɗan abin taɓawa baki mai ɗan galmi-galmi, yayansu ya kwashe gara su ƙara gaba, sun cika karansu a can wajen ma'aikata. Har aka kai abinci ɓangaren aka dawo cikin gaggawa aka kuma haɗa wani haɗin na musamman wanda yanzu.
Babbar kicin ɗin ce da kanta ta ɗauka tana turawa bayan ta sake kula da tsaftar komai ta tafi, bayan ta faɗa musu cewa su yi su koma, in ji Kangiwa. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu ne lafiya.